Barka da zuwa tashar My Novels TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Babanta yana karatun Alƙur'ani. Sallama ta yi ta je gefe ta aje kular abincin. Ita ma ta fita ta je ta bayan background ɗin gidan ta yi alwala a wajen tank ɗin kafin ta koma ɗakin. Still yana zaune akan tsohon Morocco buzu ɗinsa, yanzu ya daina karatun Ƙur'anin amma yana kofe yana jan carbi. Raɓa ta yi daga gefensa ta kwanto ɗan kwalinta ta shimfiɗa, ta yi wani tsohon zani ta rufa da shi ta tada sallah. Bayan ta idar ne ita ma ta zauna tana jan 'yar madaidaiciyar carbinta, ba kamar na babanta ba mai dubu. Sun jima a hakan kafin ya ɗaga hannu yana koro addu'a a bayyane, ita ma daga hannun ta yi tana amsa da amin har ya shafa ita ma ta shafa. Da azamarta ta janyo korar abincin ta tura baban gabansa. "Baba gashi," in ji baba mai shara. "To sannu Mairamu, sai dai ina so in ja kunnen ki game daga gidan nan, wato Allah ya hana bankaɗe bankaɗe, sai dai kuma shi ya ce ka kare kanka. Wato Mairamu, Allah ya jarrabe mu da wannan mutumin a matsayin ubangidana, sai dai Allah ka shirya. Mairamu, ina so ki kau da kai akan irin matan da za su na zuwa gidan nan, don ba na gari ba ne ba, kuma haɗuwa da su ba alkhairi ba. Don haka ina horon ki da ki lazumci zaman ɗaki fiye da zama a harabar gidan nan. Sannan a kulɗinki da shige-shige kina ji na ko har zuwa in karɓi haƙƙin mu mu bar masu gidansu. Kin fahimce ni?" Jinjina kai ta yi masa ba tare da ta ce komai ba. "Yauwa 'yar albarka, to jawo mana kwanon abincin mu taɓa." Da kanta ta zuba masa a roba kafin ta rage kaɗan ta fara ci, duk da zuciyarta ta a tsinke yake da zaran ta tuno yanda ta ga ogansu da halin da ya sa kansa a take sai gabanta ya tsinke ya faɗi. Haka ta susuta abincin don kar a ce bata ci ba, ba wai don ba ta son ci ba. Daga ƙarshe ta tura robar ta miƙe. "Ba dai har kin ƙoshi ba?" "Eh, na ƙoshi, abincin ba daɗi, wani wari wari yake mara daɗi." "Ayya, ki haƙuri Mairo, na ga garin kwakin nan da sukari ki sha." "A'a baba, ka bar shi sai zuwa anjima." Duk firarrakin nan da yaran su suke yi, a nan suka yi sallan isha, ta yi shafa'i da wuturi, ta fara hamma tana gyangyaɗa. A lokacin har 9n dare ya wuce. Daga waje ne baba ta zo ƙofar ɗakin tana knocking masu. Baba ne ya fito yana yi waye. Amsa masa ta yi daga wajen, sannan ta ɗaura da cewa, "Mairo na zo kira, ta zo mu kwanta." Buɗe ƙofan yayi kafin ya ƙwalla Mairo kira. Gigib ta farka tana mutsuke ido. Ƙara leƙo da kansa ɗakin ya kuma yi kafin ya ce, "Mairamu, ga babanki ta zo, ku je, babanki ta zo, ku je ku kwana." Tashi ta yi tana ƙunƙune tare da turo baki. Ni baba tare da kai zan kwana." "Haba ki yan nan, ina kika taɓa ganin an yi hakan? Sai ka ce muna gidan Anna. Kin ga zo mu tafi, daga yanzu komai naki yana wajena." Waigowa ta yi ta dubi Baba ɗan Fillo. "Baban Mairo, na yi magana da mai gidana, ya ce ya amince ku zauna kafin an yi albashi har ƙarshen wata ku nemi gidan hayan, amma kafin nan Mairo za ta zauna a wajena da kayanta da komai. Na gode, Allah ya bar zumunci, yanda kika taimake mu Allah ya biya ki da aljanna," ya faɗa yana matso ƙwalla. Murmushi ta yi kafin ta janyo hannun Mairo tana amsawa da amin. Duk yanda Baba mai shara ta so jin cikin Mairo, abin ya faskara. Daga ƙarshe ma kawai sai ta bingire a wajen ta kama barci. Tsaki ta ja ta balbarar wa Mairon harara kafin ta ja ta zuwa kan katifarta. Ita kam tuni ta kai London a barcinta, so bata ma san tana yi ba. Gari na wayewa Baba ta miƙe ta tashi Mairo suka yi sallah kafin ta fara aikin da ya kamace ta. Ita ma Mairon na taya ta. A haka suka je kicin da abin karya, duk da dai fir ta hana ta ta bar masu kayan abinci, a cewar ta wai ba ta wanka, in ta koyi wanka ita kuma za ta na koya mata girki ko bayan kuku ya dawo. Jinjina kai ta yi kurmu kafin ta ce, "To in yanzu na je na yi wankan fa, za ki koya min?" "Eh, me zai hana? Mu je in nuna miki yadda ake operating kayan toilet ɗin." Bayan masu aiki ta kai ta ta tsaya tana nuna mata yadda ake haɗa ruwan zafi, flushing, shaya, washing machine da sauransu. "Cif, kin san da in na ga wancan tukunyan ɗauka fa nake yi randar ruwa ne." Dariya ta saki. "A'a Mairo, wannan toilet ne, akwai squat, akwai na zama, wannan na zama ne, amma kin ga masu amfani da shi suna da yawa, ba ni baki shawaran kina zama a kai ko dai.
Kafin ki hau ki flushing, sannan ki yi squat ko kuma ki nemi potty kurum zai fi. Sosai ta yi mata bayanin komai kafin ta tafi ta bata waje ta yi wanka. Wasu yagutsatsen kayan saƙi ta saka, sun cuccure waje guda, da gani ba su taɓa sanin guga ba. Rigar ɗingilalliya ce iya ciki, sai ta ja zani ta ɗaura har ciki, ta murtsuke man ta basilin 'yar haɗin gida mai suna Dangwali Yarɓa taka taka ta fito tana shanin kafa caɗai-caɗai kamar ɗan wake. Ta fuskarta ta yi masa ɗige-ɗigen Fulani, ta saka jan baki mai girin ɗin gida, ta kuma murtuka gashin kanta waje guda, ta saka abin kan ta naɗan goshi. Aminta dai acan acan da murnarta ta fito da 'yar sandanta a hannu. "Baba, kin ganni? Wai wai wai, cancaɗe irin wannan gayu haka sai ka ce zaki ce ƙwacen miji." Dariya ta yi kafin ta sa hannu ta rufe fuskanta. "To yanzu me zan yi?" "Kash Mairo, na gama girki, saura ƙarasawa ne, amma mu je ki taya ni mopping da gyaran ɗakuna." Take fara'ar ta ya ragu kafin ta ce, "Kin ji, bara in je wajen babana a gate kafin masu gidan su zo fita suna masa ihu." Murmushi ta yi mata kurum, ita ko da sauri ta fita kamar za a yi janyo ta. Sarai babu ta gane dalili, amma fa hakan bai dame ta ba, don in har kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗe. Kazalika komin wayan amarya sai an sha manta. Cike da jaraban sai tashi a daddafe ya karya. Tun a wajen karin suka fara musayar dirty talk shi da Zakiya. Zakiya akwai wayo, don haka komin gajiya ba ta nuna masa ta gajin. Ta tara kuɗi ya fiye mata ƙarƙashin ya fi 2 miliyan, ta tara kuɗi ya fi 2 miliyan ƙarƙashin jilab. Suna cikin haka ne marketing manager ɗinsa ya kira sa. Cike da zumuɗi ya ɗaga wayan. "Hello Ahmad." Gaisa suka so mai kafin ya fara faɗa masa ainihin dalilin kiransa. Murmushi yayi kamar yana kallon sa. "Tom kenan, ka aje ta a ofis ɗinka kafin in zo." Yana ditse kiran ta tsuke fuska tana masa kallon tuhuma. "Wace za a aje maka a ofis?" "Baƙuwa ne, amma yanzu zan je in dawo." "Okay." Miƙewa ta yi kafin ta ɗauki tebur ɗin. "No, don't brainwash me." A kufule ce, "And who the hell are you da zan ki faɗa mata gaskiya?" Dan sauke murya ƙasa ta yi, "Alright baby, I'm sorry, bara mu tafi tare." Ɗaura fuska ya ce, "Ba za ni da ke ba." Koma ta yi daɓas tana tunanin mafita. Da ƙarfi ta doka ƙafa cikin ba kanta girar, sannan ta cije leɓe. Ina in ka san wata baka san ai baka san wata ba. Fuskar sa a haɗe tamkar hadari ya fito da niyyar fita. A nan ya ci karo da Baba mai shara. Baba mai shara bayan ta gaishe sa ne ta shaida masa koken su Mairo. Cikin oya-oya ya ce, "Ki ce na amince ko kuɗi sai ƙarshen wata ai shi I shall. Dan ya matsa fuska ta yi kafin ta ce, "Sir, ina so zan je gida wajen marayuna, ƙaramin su ba lafiya ba, amma zan dawo da wuri yau. Before zan sa Mairo ta kula da ayyukan na, please." Ɗaura fuska yayi kafin ya ce, "Waye Mairo kuma a nan?" "Sir, yarinyar nan, yarinyar gateman." Da sauri ya karɓi maganan. Oh, no, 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 bata iya komanta ba. "Okay sir," ta faɗa tare da kaucewa ta basa waje. Ɗakin ta yi direct don ta canza uniform ɗin aikin zuwa kayan gida. Ko da Dilaf ya zo gaban motan da yake hawa, ya tsaya yana observing ɗinta. Gar an wanke an kuma goge, sai sheƙi take daɗa yi kamar wankin car wash, don in bacin ga shaidar ruwa a ƙasa ba, ba abin da zai hana sa yarda a can aka wanke. To wani ɗan wahalan ne ya wanke mun and notice the estate car and color that I saw the right. Mai gadi ya shiga ƙwalla ya kira. A guje fito yana murtsuka ido alamun daga barci ya tashi. "Who wash my car?" Tambayar da ya jefa masa kenan tare da nuna masa motar da hannu. Dawara idanu ya shiga kafin ya hau tafa bayan hannu alamun bai sani ba. Ya ko fahimci maganar ne saboda nuna masa da ya yi kuma ya ga an wanke. Mairo ce da ke wankin kayan babanta daga background ta fito ɗaukan sabulu, ta gansu cirko-cirko. Fakal-fakal ta ƙaraso inda suke, komai na jikinta na rawa, ga ruwa ya jijjiƙe gaban rigar ya haɗe ya manne a jikinta, har kana iya hangen shatin kan nonuwanta, nipple. Sakin baki yayi yana ganin lintsima-lintsiman nonuwa tsayayyu car cikin bingilar rigar da ko bra ba ta san yadda ake sa musu ba, banda ɗuwawuka da ke katar-katar kamar za su faso zaninta. Cikin hausarta mai sa dariya ta ƙaraso tana cewa, "Baba, ni fa na wanke motan nan, farkonta nan, ai haƙuri, na rage ma aiki ne. Gara ka sa a faɗa masa kar ya nemi zagin mun kai da yaran nan, da yaran 'yan asaran da ba mu ganewa." Da Hausa ta yi maganar, duk da dai a Sargafi Hausan yake kowa zai iya fahimta. Ware ido Jilaf ya yi, sam ya manta pretending ɗin da yake yi na baya jin Hausa. Sai what? What? Ke kika wanke kina macen? Juyi ta yi ta kuma juyawa. To sam nike kaɗa shanaye garke guda kiwo in wanke dabba tas soso da omo, ɗan wankin nan ne zai mun wuya? Kyaɓa baki yayi kafin ya ce, "Hmm, I see," cikin nuna halin rashin kula. Sai da ta gama maganan ne kuma yadda ya yi responding ya bata mamaki, a take ta ware ido. "Kai, ba an ce baka jin Hausa ba, ya kaji?" Ta tambaye sa tana ƙifƙif da ido. Shiru yayi bai bata amsa ba, kawai yayi wa ƙirjin ta ƙur da ido. "Oh, see this noble structure, gaskiya cannot wait whether you are nasty or whatsoever, I must to prick and test. Da Allah ji wani lafiyayyen jiki, ai wallahi dole in huda in ɗanɗana." Tsayawa ta yi tana kallon sa kafin ta bi inda ya ƙura ido da kallo. Dirƙe kafa ta shishiga ya tsorace. "Baba, mun shiga tara, ya ji zagin da na masa ko?" Tsuru baba ya yi da kwalakwalan idanuwansa kala ya kasa faɗi, jikinsa na kyarma. Dilef da sauri ya saka tabarau ɗin fuskarsa cikin borin kunya kafin ya danna remote ɗin motarsa. Murfin motar ya buɗe, sai da ya shiga wajen direba kafin ya leƙo ya yi wa baba nuni da gate ɗin, "Open my gate," she shot, he shot. A sittin baba ya fanana zuwa wajen gate ɗin ya fara kwarewa. To fa yau bala'in ta shafi direba, ko ya zai oho, mu dai Allah ka katarshe mu. Baba ya wuce yana dogon sharhi a bayyane. Yana dogon sharhi a bayyane. Cikin oyoyo baba mai shara ta wuce gidanta. Tun a tsakar gida take kwala kiran "Latifa, Latifa." Wata kyakkyawar budurwa mai matsakaicin tsawo da kewayayyen fuska ne ta fito daga ɗakin, kunnen ta manne da earphone. Tana fitowa ta gantsare a bakin ƙofa tana miƙa tare da jan hamma. Sai da ta natsa kafin ta ce, "Mom, me ya faru kike ta ihun kirana tun daga waje? Kada dai ki ce min kin kuma yayibo bashin ki ne, masu bashin sun biyo ki, don in haka ne wallahi sai dai a tafi da ke, don bani da ko sisi a bank, har da POS sai 50 naira." Ƙarasowa ta yi da sauri ta rungume ta. "Ke dalla ja can, ko sannu da zuwa baki iya yi min ba. To yau alkhairi na zo maki da shi, amma mu shiga daga ciki," ta faɗa cikin sigar raɗa-raɗa kamar marasa gaskiya. Sai da ta shiga wani wahalallen falo mai ɗauke da leda tiles, kujeru masu hannun katako yadin jikinsu sun ji duniya, sai tebul ɗin katako a tsakiya. Zama ta yi akan kujera ta saki tumbi tare da ɗaura ƙafa akan tebur ɗin. Da sauri wacce aka kira da Latifan ta je gaban wani tsohon firinji ɗaya lafe ya zama brown brown tsabagen tsufa, ta buɗe ta ɗauko ruwan famfo da suka ɗaɗɗaura a goruna mai sanyi da kwaf ta kawo mata ta ajiye. Ɗauka ta yi ta ɗan kurɓa kafin ta ajiye tana faɗin, "Wash." Cike da zaƙuwa Latifa ta ce, "Mom, me ke going ne? Na san ke ɗin gindin receipt ne, komai a bakin ku ake ji. Halan kin ji fanshan babanmu marigayi za su sakar mana ne?" "Ke da yalla, wani fansho ai, wato wani hanyar samun kuɗi na samo mana. Wato in dai kika yi aiki mai kyau, cikin ƙanƙanin lokaci za ki fara fantamawa ki zama babbar yarinya mai tunkaran ki sai ya tara." Huhu, Allah ya bar mana ke mommy, akwai cika baki. Menene dan shafa min inji. Tasowa ta yi ta soma kalle kallen kafin ta je kunnenta ta raɗa mata. Bata rai ta yi kafin ta ce, "Kai mom, ni ba zan iya ba," ta faɗa ta ba kumbura baki. "Ke yar ƙauye, zauna nan. To in ma baki sani ba ki sani, wai idan maza ne kike ƙunƙume kanki, gara ki saki jikinki, kar wai ki aure shi ba ki aure shi yayi maki wulaƙanci ko ya ce we are not a virgin, to sai me? Ni fa yanzu kaina ya waye, na je na ga yadda mata ke kara kaina wajen yaron nan, suna ba da jikinsu suna kwasan nairori. Ke in fa kina da kuɗin ki sai ki yi komai. In kin tashi auren in iyaka a je wajen likita yi maki kwaskwarima, to wa zai gane?
Kwaskwarima baya yi original na layi na laye, in ji Inyamuri. Daga rugar Dabo kuwa har ne ya fito daga bukkan Shatu cikin tausaya da jimami ya tadda cikin tausaya da jimami ya tadda 'yan uwan Shatun a daga waje. Da Hillanci yake ba su haƙuri kafin ya ce, "Ina ga mai zai hana a kira mijin Shatu ya zo daga kuɗin ya ga halin da matarsa take ciki, tunda suna maraya ai ina ga ba za su rasa kuɗi a hannunsu ba, don gaskiya wannan ciwon ya fi ƙarfin maganin gida." "To baban su Fatsime, bari a kira Lawali." Lawali ya je wajen ƙauyen can ya samu masu salulan kuɗi ya sa lambar sai ya kiransa a shaida masa. Wannan kam shine shawarar da tafi. A wajen Santan ƙauyen ne Lawal ya canno kekensa yana tafe yana zuƙar rake. Yana isa wajen ya miƙo masa takardar namban wayan Baba Mai Gadi. "Ku rafka wannan namban kira zuwa birnin Ikko in kuna iyawa." Tsaki suka ja kafin su karɓa, aiko tuni ya fara ringing. Wow! Wowu sun ɗano masa kira. Sai gab da zai katse ya ɗauka. "To ai sai ka riƙe don kuɗinka ke tafiya. Don in 100 ka ci baka barin wajen nan sai ka biya sa cas, ko in tafi da kekenka don ku 'yan ragar ku Allah ya zuba muku zafin son abin duniya." Karɓa yayi ya kanga wayan a baki yana ihu a dole yana waya. "Baban Mai Rashatu ba lafiya, rai ga hannun Rabbana. Kai maza ka taho gida kar a rasa ta." Yana gama faɗa masa bai jira ta cewarsa ba ya miƙa masu wayar ya faɗi. Wayar faɗi nawa faɗi yake nawa na ci. Aka faɗa masa ya biya ya daɗa caccala kekensa ya yi gaba. Yana barin wajen kiran Baba Mai Gadi ya shigo, da yake ba kati a wayarsa sai da ya je ya sayo. Amsar ɗaya ne, wanda ya kira ya tafi wajen masu hayan waya ne. Cike da zulumi ya fito ɗaki yana mai cire malfarsa tare da sharce zufa damuwa fal fuskarsa. A daidai nan Baba mai shara ta dawo gidan, ganin Baba akan bencinsa ta ce, "Sannu da gida, Baban Mairo." Shiru ba amsa, hankalinsa na can wani wajen. Matsowa kusa da shi ta kuma yi ta kwala masa kira, a firgice ya ɗago ya kalle ta. Cikin jimami take tambayar sa me ke damunsa. Bai iya ɓoye mata bai shaida mata halin da ake ciki. Har ga Allah ta tausaya masa, cikin fuskar tausayi ta ce, "To fa mun shiga uku, mu yaya za mu yi ne? Kana ma da kuɗin motar zuwa Yola kafin a yi taɗin na zuwa ƙauyen ku?" "Wallahi bani da shi Hajiya, ina ganin zan sa a roƙan min mai gida ne ya bani albashi na iya na kwanakin nan, in ya so ko a but ɗin mota ne in yi maleji har in kai har in kai." "To ta ya za ka yi da Mairo ne?" "Na bar ta hannun babanta," yana nufin ita. "Shikenan, da ikon Allah za ka yaba ma riƙona, zan riƙe amanar Mairo. Ai Mairo ya ce Mairo. Kar ma ka damu, gobe ka yi sammakon shirin ka, ni zan roƙi oga ya baka na mota, ai laruri ya wuce komai," ta faɗa baki a washe. Duk da Baba Mai Gadi ransa a kumba yake, hakan bai sa ya iya faɗa Mairo ba ɗin ya san turɓewa za ta yi sai ta bi shi, shi kuma ba yi da kuɗin motar ta. Lallaɓa ta dai yayi akan zai je wani ɗan unguwa ne ya dawo, ba zai kwashe sati 2 ba. Ta so ta da hankalinta amma ya dinga bata haƙuri akan ba zai yiwu yayi yawo da ita ba tana mace. Haka kuwa aka yi. Bayan Jilaf ya dawo, Baba ta same sa ta shaida masa halin da ake ciki. Sosai ya tausaya masa, a take ya ɗauko tatiki ya ce a bashi, sannan ya ɗauko complete salarin watan shi ya ce a bashi. Ai kuwa gari na wayewa ya ɗauki asubanci ya wuce tasha. Mairo ta sha kuka har ta gode wa Allah, da ƙyar Baba ta iya rarrashin ta. Ƙarfe 10 ba daidai Baba ta aiko Mairo ta sayo mata recharge card a Niyaba shago. Ta fito kenan ta haɗe da Latifa a farkon layin. Da sauri ta ƙaraso gabanta kafin ta ce, "Sannu 'yan mata." Kallon up and down ta bi ta da shi baki sake. Tabbas in bacin ta yi Hausa ba ta taɓa kawowa wai musulma ba ce. Wani shiga ta yi wanda tsoffi ke kiran fam ɗarinka tsirara. Ta saka wani attachment har ɗuwawu, sai wani doguwar riga iya cinye mara hannu, ta gallaro rabin nonuwanta waje. Shalma shalman cinyoyinta a waje yana sheƙi da ɗaukan ido tsabagen smooth. Ta hau wani muguwar takalmi mai tsinin gaske an ɗaure da igiyoyi. Banda wannan ba komai a jikinta, ko ke mace kika kalle ta sai ta fuski hankalinki, bare namiji, namijin ma jarababbe irin su Jilaf. Ɗaure fuska ta yi kafin ta ce, "Me zan miki?" A yangance ta zara kafcecen tabarau ɗin fuskanta ta fara mata magana tana yi tana taunan cinga. "Please, ina neman gidan Alhaji Yusuf, dillalin gidaje ne, ko kin sani?" "A'a, ban sani ba, ni baƙuwa ce a bayan nan." "Ok, wani gida kike? Ko da yake na ga kin fito a wancan gidan, shine gidan wannan Balaraben ko?" Gyaɗa mata kai ta yi kafin ta ce, "In sai an jima." Tun wannan lokacin Latifa ke gurin, sai dai ta shiga motar da ta yi aro ta sha ruwa daban ta dawo ta tsaya tana zamanin jiran Jilaf. Ƙarfe 5:30 sai ga motar Jilaf ta shigo layin. A lokacin tana tsaye tana yan waige-waige har motar ta yi gaba kuma sai ta yi ribas ta dawo inda take. A sukwane direba ya buɗe ƙofar, baya jimawa kaɗan sai ga Jilaf ya fito cikin suit ash. Da sauri ta maje ta gyara kanta kafin ta kau da kanta zuwa wani ɓangaren. "Assalamu alaiki ya ke wannan kyakkyawa." Juyowa ta yi ta kalle sa kafin ta mera baki, kuma dawowa ɗayan ɓarin ta yi yana murza hannuwansa kamar mai jin sanyi, yana mata yaudararren murmushinsa. "I think a fine lady like you deserve to be in the parlor under skipping dance, not here under the sun. I don't know why you are here, but can you please be with me for a meantime before you are approach me meet rather than staying here resented to me?" Ya Ya tsina fuska ta yi kafin ta ce, "Oh, thank you." Nuna mata gidan ya yi kafin ya wuce motarsa, ita ma ta shiga nata tana bin bayan su. Haka take rawa tana waƙa while tana tuƙin. Horn aka yi, da gudu Mairo ta je ta yage gate. A lokacin tun sun taru ita da Baba tana taya ta sharan compound ɗin, duk da ba komai sai ɗan ƙura. Ziyi motocin suka ciccinno kai a ciki. Hangama baki Mairo ta yi tana kuma leƙen Latifa ta wajen direba kafin ta jinjina kai. Da kansa ya je ya kamo ta daga cikin motar, suka fito suna rangaji. Ta soka jikinta a tsakanin kafarsa, shi kuma ya saka hannayensa ya tallabo saman cikinta ta just benefits her breast. Sun zo za su wuce ta gaban Baba, ita kuma Mairo ta yanko wajen a guje don ta ɗauki wet broom ɗin. A hankali Latifa ta sarƙafo hannunta kewayen wuyarsa tana ƙara gantsaro ƙirji. "Osh," ya ce kafin ya kai hannu ya shafo saman inda yake neck suna dariya. Baba kallon Mairo ta yi ta ga ta kau da kai cikin jin haushi, ita ma da sauri ta kau da kai tana yamutsa fuska kamar za ta yi kuka har suka shige. Kafin ta waigo ta kalli Mairo, "Yarinya ta oga bai da ta ido, a gabana yake romancing mace." A kubule ta jiyo ta kalle ta, "Ta oga kike gani? Kalli fa wannan shashashan ballagazar, wai musulma ce. Ta yi shiga half naked, tana tunanin shine wayewar. Kin san meye? Ni wallahi tunda nake a gidan nan ma nan mata suna zuwa, amma ban taɓa ganin sakarya ba kamar wannan. Ina san da kika aike ni chat card, to tun sannan take waje zaman jiran ya zo ya taya, har tana wani tarana wai tana neman gidan waye waye, dillalin gidaje ne. Ashe tana so in tabbatar mata da nan gidan oga ne. Allah ya kyauta," ta faɗa tana tofar da yawu. Maganan ya sosa ran Baba, amma haka ta take ta ce, "Allah ya kyauta 'yata." Da sauri ta ce, "Amin." Tun daga falo ta birkito sa ta fara basa hot kiss. Tuni ya fara shiɗewa, lalle wannan ta daban ce, ba ta jiran ko introduction. Har suka isa bedroom ɗinsa, a lokacin Zakiya ta je ta dawo. A ƙaguje ya soma cire kaya, ita kuwa ta zare kayan ta yi kwanciyar ta akan gado tare da ware kafa. Da gudu ya zo ya yi sufa jikinta, ya tumbuɗa kansa a tsakanin breast ɗinta. Dariya ta saki kafin ta rungumo sa dan suna juyi akan gadon, hannunta ɗaya kan nipples ɗinsa, bakinsu yana cikin na juna. Dan daina juyin suka yi kafin ya tafki boobs ɗinta ya fara squeezing yana ɗan sauke ajiyar zuciya. A hankali ta kafo testing ɗinsa, in ya latsa boobs ɗinta, ita ma ta latsa testing ɗinsa. Yin farko yayi wani zillo, sai ga hajiyarsa ta fara nishi. Dariya ta fara yi kafin ta sauko upside down ta fara sucking ɗinsa kamar lollipop, shi kuma fuskarsa yana ta wajen HQ ɗinta. Tunda ta fara sucking ɗinsa, tun yana daurewa har ya turbatsa harshensa cikin vagina ɗinta, ya fara watsal-watsal da shi a daidai kan clitoris ɗinta. A wani kuka kuka take mai tada tsigar jiki. Sun daɗe a hakan kafin ya juyar da kansa zuwa normal, suna facing juna. Ya saka yatsarsa yana ƙwaƙule cikin da kyau yana auna zurfinta. Wani bau-bau take ji kamar ba ta a nan duniya. Da sauri ta kamo dick ɗin tana masa nuni da vagina alamun ya tusa ya tusa. Ƙin yana ci gaba da saka yatsarsa ta tsakiya cikin vagina ɗin. Babban yatsan akan clitoris ɗinta yana ɗan mummurzawa da ƙarfi. Nishi ta soma yi kafin ta fara fidda ruwa sha yana sama da sauri yana tara. A daidai kan tsinin ruwan nan da kanshi tsirar kamar famfo. Wani kukan daɗi ya saki, ita kam har tana neman shiɗewa saboda ta ƙosa ya shiga. A hankali ya kamo bananar sai ya shiga jujjuyawa a saman bakin ƙofar yana zunguran yar belinta yana mata wasa da shi. Still ware ƙafarta ta yi bai aune ba ta danne ɗuwawunsa, sululu ya fara ciki. Tana ɗan marmatse vagina ɗinta. Wani sakin numfashi ya yi tukun na 'yan sakanni kafin ya soma haƙarta. A sukwane ihu take yi tana mulmula boobs ɗinta, tsikar jikinta na tashi. Few minutes kawai ta kasa holding kanta, a guje ta saki ruwa ta koma ta yi laƙwas. Kamo wuyar ta yana raɗa mata, "I make you comfortable, but ni ko fara jin taste of sex ban yi ba, so taso ki tallafe ni." Dan dole ta ɗago ya zare duk ɗin ta soma bashi lafiyayyen romance. Wani knocking aka shiga yi kamar za a karya ƙofar. A tsorace ta tsaya tana kallon sa. Gira ya ɗaga mata kafin ya ce, "Osh, continue baby," da ƙarfi yanda na waje zai jiyo sa. Ai kuwa da gudu Zakiya ta koma falo tana kuka. Su kuwa suka ci gaba da sha'anin su sai kiran magarib suka ƙyale juna, shi ma dan jollof yayi interesting dan aje dan a rugar su Baba kuwa tun zuwan sa yake Digiri-digirin kai ta asibitin cikin gari. Hankalinsa bai kwanta ba sai da aka yi hoto aka tabbatar da ciwon zuciya ya so kama ta saboda sakaci da ake yi da lafiyarta, bayan hawan jini da ulcer da suka kama ta tun da daɗewa ba magani. Zuwa cikin garken su yayi ya zaɓo katuka-takan shanaye biyu ya kora kasuwa ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Ya je ya saida su ya kai 100,000 tas, ya ce a ta neman lafiyarta har ta ji sauƙi. Ya bar 50 a hannunsa na ko ta kwana. Aiko cikin ikon Allah sauƙi ya fara samuwa, sai dai yana shan zagi a gari wai ya sai da shanaye har biyu don neman lafiyar mace, wato ya je maraya ya koyo almubazzaranci da ƙarya, har ya sadaukar wa bariki da 'yarsu ɗaya tilo. Shi dai haka ya toshe kunnensa. Ai kuwa baba da sauri ta gama mata girkin ta kai mata. Lokacin tana zaune akan lap ɗinsa, daga ita sai farin wannan pad ɗin da bra. Kau da kai ta yi ta je ta ajiye mata akan center table ɗin. Jiki na rawa ta jawo table ɗin a gabanta. A nutse ta saka spoon a abincin. Ƙuri ta yi mata da ido, wani firgitaccen tsawa ta yi mata, "Ke meye haka? Kin mun ƙir da ido, ki yi serving ki waje," ta faɗa tana zuba abincin a baki. A guje ta furzo tana mata bala'i kamar za ta ari baki, wai ta cika scotch pepper za ta tayar mata da ulcer. Har ga Allah Baba ta tsorata, a guje ta yi ƙasa tana ɓata, abin ne ya ishi. A can gidan kuwa Jilaf Mairo ce zaune tana karatun littafin Ishmawi, tana bitan inda babanta ya koya mata. Knocking ta ringa ji ana yi, da sauri ta gyara riganta da nonuwanta suka sassaɓo waje, ta je ta buɗe ƙofa. Zakiya ce ta shigo, ta sa wando crazy mai da gargajajjen gwiwa da ɓamɓararren tabarau a idonta. Za ta wuce kenan cike da masifa ta fusgo ta buga da ƙofa. "Ke, ba a koya maki gaisuwa ba ne a gidanku? Jiki tiƙeƙiya da ke, ba a san darajar jiki ba. Tanƙamemen kayan sawa baki da shi, taƙamaiman kayan sawa baki da shi, kullum kaya tsigil-tsigil kamar na Fulani. Au na mance su ɗin ne. To ina so in gargaɗe ki akan kar ki sake bari wata shegiya ta kuma takowa cikin gidan nan. In kuma ta faru ni da ke ne. Kina ji na?" Jinjina kai ta yi tare da ƙunshe baki tana kuka. A gadarance ta wuce ta zuwa cikin gidan. Kicin direct ta wuce ta shirya masa haɗaɗɗen girkin Larabawa da aka koya mata ta social media, wanda ta ji yana yawan faɗa mata yana son shi. Sai dai wai tun da ya zo Najeriya bai taɓa samun sa ba, and he miss it. Ƙamshin girkin ne ya fito da shi falon, hannunsa saƙale a wuyar wata 'yar budurwa da ba za ta gaza 18 years ba. Yarinyar sanye take cikin wando matsatse, sai dai rigar ya saukar mata har rabin cinya inda ya rufe 'yan madaidaitan ɗuwawukanta. Suna zuwa wajen exit ya ci birki, ya saƙalo hannunsa ya saka mata kuɗin a pocket ɗin bayan wandonta, sannan ya sa hannunsa ya ɗan maƙa ɗuwawun dukan wasa. "Okay, bye baby." Narai-narai ta yi da fuska kafin ta ce, "Kai ko in ba za ka kai ni ba, why not ko direba ka sa ya kai ni?" "Ayya, ki yi haƙuri, kin ga now I want to watch football and beside na aiki direba, ki je kawai sai na neme ki." Jinjina kai ta yi kafin ta gyara veil ɗinta da ta yi rolling, ta waigo ta kalle shi kafin ta yi masa murmushi da innocent face ɗin ta always remember, "I love you baby." Peck ya yi mata a goshi. "Me too." Ya sake ta kafin ya daɗa biya yi baya yana mata waving har ya kai wani lumtsumemen kujera ya faɗa tare da durƙa ƙafa ɗaya kan ɗaya. Shau hawayen nadamar yasar da budurcinta da ta yi ya zubo ya Shau hawayen nadamar yasar da budurcinta da ta yi ya zubo mata kafin ta yi saurin gogewa, tana ba zuciyarta ƙwarin gwiwa na ai ƙila in na yi ƙoƙari zai aure ni. Bayan zamansa ba daɗewa sai ga Ahmad ya shigo da wasu files a hannunsa. Musabiha suka yi kafin ya ajiye files ɗin ya zauna yana kallon match ɗin da Jilaf ɗin ke kalla. Alhaji, attention, Alhaji, attention ɗin ka fa nake nema cause muna kwana 2 bamu lissafi. Kar ka damu in na gama." Cikin kayan sports Zakiya ta shigo wanda sun yi azaban mata kyau, da tire na plate ɗin abinci da ta haɗa masa, sai drinks da ruwa. Wani irin tafiya take yi, ko ina na jikinta na amsa, har ta ƙaraso inda suke. A hankali ta janye files ɗin gefe ta maye gurbin shi da tire ɗin. Ƙyar Ahmad ya yi mata da ido, zuciyarsa na azalzala masa wutan sha'awanta. Kallon dukan su Jilaf ya ringa yi ta gefen ido yana observing ɗinsu. Ɗaura fuska ta yi tana hura hanci, ko arzikin gaisuwa bai samu ba. Ta raɓa kan hannun seat ɗinsa ta zauna tana shafo bayan wuyarsa da hannunta. Cikin lallami kamar ana rarrashin jariri take raɗa masa, "Ga favourite ɗinsa nan, ga favourite ɗinsa."
Ga favorite ɗinsa nan ta yi. Ga favorite ɗin nan ta yi masa. To masu saurare.